Shin kun taɓa haɗuwa da waɗansu da suka haɗu a shafin sada zumunta na zamani suka ƙulla soyayya, daga baya ta rikide ta zama aure? Ku biyo mu a cikin filin Mahangar Zamani inda muka gayyato muku waɗansu sabbin amarya da ango za su ba mu labarin soyayyarsu. Kamar kullum, sunana Badriya Tijjani Kalarawi, wadda zan jagoranci shirin a halin yanzu. Mutane da dama kan ɗauki shafukan sada zumunta da muhawara a matsayin wani dandali na tereren bankaɗa ko kuma wani dandali da babu abin da yake cikin shi face abubuwa marasa kyau. Ba sa la'akari da waɗansu abubuwan masu kyau da suke faruwa a waɗannan shafukan. Shi yasa filin Mahangar Zamani na wannan makon ya gayyato muku waɗansu amarya da ango da suka haɗu a shafin We Meet on Twitter, wato da ke shafin Twitter kenan, bayan shekara guda sai suka yi aure. Kuma waɗannan baƙin su ne Rayyan Tilde da amaryar shi Zainab Yusuf. Ina muku barka da zuwa filin Mahangar Zamani. Zan so na san ta yaya kuka haɗu kai da Zainab?
Like na ganta ne a timeline, kaman shafin Twitter ɗin. To suna magana haka da wani abokina sunansa Sadiq Kurfi. So da na ga suna shiri, to muna magana da shi sai magana da ya je kanta. So sai muka yi akan zai yi connecting mu, zai haɗa mu tare. So shikenan, so dama ni ina following ɗinta. Shine sai mata magana sai ya ce like ta yi following ina back. So da ta yi following ina back, sai na mata message dai, sai mata "Salamu alaikum" ne ko. So na ji shiru. So na mata message
In my defense, da I get ina samun DMs da yawa, messages, so ba lallai ba ne za ka yi responding ai tunda baka san mutum ba.
to
Amma wata rana kana iya dan sending sai ka diba ka yi stalking din profile din. Though a lokacin ban yi stalking profile ba. Ci gaba da magana.
To bari dai in kai inda nake saka. So na mata message so biyu haka. Like not irin ba kai yawa ba
Constant ba haka.
Ba ko da yaushe kake tura mata dai da saƙon ba.
wai akai akai ba like Yes, after 2 weeks ko na sake mata.
Ah, after a month.
Ah, to fine, after a month.
Abin da nake so in fahimta shine saƙon farko da ka tura ba a baka amsa ba.
Har yau ba a bani ansa ba.
To shi kuma na biyun da ka tura bayan wani lokaci ka tura shi?
Shi ba a bani ansa ba sai aka zo like no, sai aka ta bani ansa salam ne, sai ta ce irin like sai ta yi responding. So da na tambaye ta yaya take, shiru. To sai aka zo the third one, abin da sa na yi sa was za ni Kano kuma za mu haɗu da abokina ɗin dan ya ce min like sai mu je gurinta.
Shi wanda ya haɗa ku.
Yawwa, to shine.
Yeah.
To that was the reason da na yi na ukun, shi ma shiru. To but sai muka je mu gurinta. So kawai shine da muka je mu like muka gaisa, na ganta like unlike yadda na yi tsammani. Abinda kuma nake so like mutane su gane kenan, akwai wanda za ka gansu kaman suna da girman kai ne, but kawai baka haɗu da su ba ne, ba ku yi mu'amala ba ne. Online yawanci gaskiya kowa kamar da ta mace tana da masu turo mata message da yawa, tana da abubuwan yi da yawa. Wani shi bai ma cika son message, wani shi ya fi son call. Maybe da number ta Sadiq ya bani in muna waya halada ba za a samu wani problem ɗin ba. So because da muka haɗu da ita it was kwana ɗaya zuwa ranar birthday ɗinta.
Wato ranar zagayowar haihuwarta.
Yawwa.
Yeah.
So
Daman ka san wannan lokacin ne ka shirya abinka sosai.
To Allah ya yi ina Kano lokacin.
A'a.
So da na like da safe sai na ga like sai na ga ranan ne. Okay, sai na ce to a bari in siya mata abu haka. So sai da na je ne na je siya mata ɗan abu dai kaɗan dai, so na kai mata. To gani da na yi like abu ƙalilan ya sa ta zama to cikin farin ciki sosai. So abin da ya sa na ga ta kwanta ma a rai kenan, like it was the major abu because yeah.
Zan dawo kanka Zan dawo kanka Rayyan.
Yeah, ni ma ina ta so na yi magana dai.
Ke me yasa da ya tura miki saƙon nan na farko baki maida mishi amsa ba?
Kamar yadda na ce, kin gani baka sanin magana da mutane, baka irin messages kana samun shi da yawa haka a Twitter in.
To sai ban yi replying message ba, ban diba ba ma, saboda at times dai in kana bored, if you are bored, irin baka da abun yi, kana dan diddiba message, sai ka diba profile ɗin mutum, in ya maka sai ka yi replying.
To ke da kika duba bai miki ba ne?
Ban diba ba ai, that's the thing, ban diba ba sai da Sadiq Kurfin, he was a good friend of mine sosai, irin muna shiri sosai da shi haka. Sai muna interacting a timeline haka, irin kuna dan iya magana in mutum yayi magana haka yawa.
Magana tare haka.
Sai ya mun magana, sai ce mun a akwai wani abokin shi Rayyan. Ina ma ganin, no, before then ai ina ganin interaction ɗinka. Like kana interacting a tweet ina, in na yi tweet ai yayi capturing
In dai kika wallafa abu kenan?
Yeah, tare da Sadiq, in Sadiq ɗin suna magana nakan shiga, so shine.
attention ina tun a lokacin. In na yi in na yi rubutu haka sai kan dan shiga, kin gane? So already he has my attention tun a lokacin haka.
Mhm.
Kuma in a way in ya tashi yin magana, irin ya san me zai ce, kin gane? Akwai mutanen da ba su iya magana ba and everything, like ya san, he knows the irin yadda zai yi magana, ya bi hanyar magana normal.
Mhm.
So sai irin he already captured my attention with that. I was like irin he's composed haka.
Wato dai duk irin maganganun da yake badawa na amsa akan waɗansu abubuwa da kika wallafa suna kwanta miki a rai, kina jin daɗin su.
Yawwa, yawwa, exactly. Eh, exactly, irin ka ce mutum yana da hankali hakan nan.
To yayi to yayi magana akan ya siya miki wata kyauta lokacin ranar zagayowar haihuwarki.
Eh, to bari mu zo wannan gurin.
To.
Ina to sai Sadiq ya ce na yi following ɗin shi back mu yi magana. Sai ina yin following back na shiga irin timeline ɗin shi haka, irin abubuwan shi, sai na ga masha Allahu. Sheik ne.
Masha Allah, a'a ba shi ba, a'a, no, no, no.
Irin yana to komai irin abubuwan shi haka na musulunci, ko gyara zai ma mutum, kin gane, irin kisa ko inda suke tsananar da gyara in sun tashi wa mutum gyara in yi abu ba daidai ba.
Mm.
To alhamdulillah, irin he's so calm and collected, masha Allah.
Subhanallah. No, kawai nata tunanin kenan, kowa da nashi. Yeah.
No, but wallahi alhamdulillah for him, kin gane. Sai suka zo guri na, akwai there's this boutique that I'm there, irin na brother na ne, so ina zama irin babban boutique ne haka na sai da kaya.
To amma
Sai suka zo shi da Sadiq Kurfi. Amma ai ko da kuka zo ma ka kawo min, kafin ya kawo min gift in birthday na, ai da suka zo irin he suna da Country Yogurt haka, su ne suke da Country Yogurt.
Bafulatani kin sani, like zan zo ni gurin mutum na kawo nono
Kin sani sai ka
yanzu shi ne a ce tun zuwan farko ka kawo kyautar kindirmo?
kyauta, so shine na kawo yau. A'a.
Dama haka ake yi?
Country yogurt ne muna da, yeah.
Country Yogurt suna da wannan in yogurt su Country Yogurt ya kawo min wallahi, kuma ina bala ya zan yi, to ina son yogurt
To shi aka kawo miki dai kyauta. Kika lamushi.
Ina ga ma kamar shine ma farko ko abin da ya sa na ga like yauwa, she was so happy.
sosai sosai. I was so happy fa cause irin it's something I love. Kin ga na ji daɗi sosai wallahi cause
To amma kyautar me ka kai mata?
Eh to wancan wai na birthday ɗin?
gift ɗin. Sai kuma kin gani coincidentally like the next day ranar zagayowar haihuwa ta ce sosai.
Mhm.
To ni kuma ban ma cika celebrating ba, irin ko posting ba na, I think Sadiq Kurfi ne ce mashi birthday na ne ko mene, irin ba ruwana da maganan birthday, kawai in ya faru ya faru, in bai faru ba it's fine.
Yeah, Sadiq ne kamar yayi posting na gani.
Okay, to sai kawai na ga irin like na haɗu da kai a ranar, kawai the next day sai ya kawo min gift. I was like Allah sarki, so thoughtful, irin mutum yana da tunani haka. I was so happy.
A wannan lokacin ne kuka fara soyayyar ko yaya?
A
Yes, already ai tun farko ma da ya zo ina wannan yogurt ɗin da ya kawo min ya riga da ya siya zuciya na. And the way he presented himself, kin gane, za ki ga mutum irin mutane akwai mutane da za ki ga suna radiating wani irin, I don't know, aura that just captures your irin captivating, it was so captivating irin
Da kanshi ya kawo ya abin ya miki daɗi dai kenan. Ni dai idan na lura dai Rayyan dai kai fa baban soyayya ne.
A'a, no, no, ba haka ba ne.
he is calm, mutum yana
A'a, ba haka
Baban soyayya ne.
da nutsuwa sosai, kin
ba ne, wallahi ba haka.
Gashi nan ta tafi.
gane.
A'a, ba haka ba ne, kawai dai.
Rayyan, na san
Na.
Rayyan yana da nutsuwa sosai.
a irin waɗannan ma'amalar, musamman a ce kun haɗu da mutum a shafin sada zumunta, akan haɗu da mayaudara. A lokacin baka ji wani ɗan ɗarba a ranka ko wataƙil kar fa ta je fa ta kwaikwaye yaudara ka za ta yi ka faɗa tsilin kuma a samu matsala?
No. Me na juya ki kalla?
A mana in ji ko kaji.
Aha, no, gaskiya ban yi tsammanin haka ba because like waɗanda suke yaudara ma abun kamar level level ne. Akwai waɗanda da ka gansu kawai ka san babu maganan yaudara a ciki. Kawai dai idan akwai abu da na ji tsoro ƙwalli ɗaya ne kawai, ina ganin kamar ita ba level irin like tana sama da level ɗin da nake. Kawai shine irin like ya za a yi.
Kaman ka fara tunanin ko ta fi ƙarfinka?
Yes, shine. To yaya za a yi kamar iri na in ce zan wannan? To kin san mu kuma maza da karambani yawanci sometimes. So kawai aka dai gwada dai a hakan.
To I'm glad then that didn't stop you from talking to. Kuma kin san har yanzu container birthday gift ɗin yana nan, I kept it, ban yar ba, 'cause it was meaningful to me.
Baki yarda da shi ba? To me zaki da shi?
At least in na ajiye zan tuna, kin gane? They were like, I kept.
Kin gaya ma wata ƙawarki ko wata 'yar uwarki cewar kin haɗu da Rayyan a Twitter, gashi har ya zo gurin?
Yes, na gaya wa best friend ita Ivy, I was na gaya mata.
A lokacin me ta ce miki?
Sai ta ce min ita ma da ta ga timeline ɗin shi, kin san abin da ya faru shine kowa da na gaya mashi irin haka sai ta ce ma a ai alhamdulillah, kin gane, mutumin kirki ne. Ko Sadiq ɗin da muka yi magana da shi ya ce shi sa ma abin da ya sa ya daɗa pushing forward abin.
Wato ne ba ku ƙwarin gwiwa dai a tabbatar cewa abin ya yiwu.
Saboda yawa kuma da ya shiga kin san abubuwan shafin ka, abin da kake posting shi yake presenting waye kai. Kin gane?
Ba kya tunanin wataƙila kawai sawa yake yi alhalin ba haka ne ba da gaske?
Irin
Yauwa, kuma akwai wani akwai da sawa kawai suke. Ni kuma ba ma ni wallahi ni ba na cika magana addini ba.
To ai amma kuma shine ai abin da Allah ya ce kai ka diba mutum first, kin gane, kafin kai kuma it not necessarily like ko da yaushe wai magana addini ko reply zai wa mutum sai ya san yanda zai, kin gane, mutum yana da kamun kai zaki gane from yanayin yanda yake magana.
Irin
Kuma at least like Allah ya ce ka ba mutum reasons da dama before get to know him kafin ka ce ai tunda yayi kaza haka yake, maybe ƙarya ne.
Rayyan,
To kuma da na bashi chance, alhamdulillah, sai Allah ya sa ba wannan yanda yake expecting ba.
just to make it clear da ita dai yanda fa take tsammani kenan, kar mutane su aza wai halayen da nake kenan tsammanin ta.
Haka mana kake.
To dan akwai wanda su sun yi blocking ɗina, su kuma wanda suka yi blocking ɗina suna da different maybe labari da za su
To kin gani, at least he's still trying to be humble mana.
za faɗa a kanka.
bayar. Wannan maybe bashi da mutunci, bashi da kirki, ko kuma ɗan iska ne ko wani abu, kowa naki view ɗin kenan.
Yeah, but like to ai
No, kada mutane su aza, yeah.
Amma a wanne
to kin gani kuma at the same time he's still trying to be humble. That is what I love about him.
No, ba haka ba ne, subhanallah. Continue, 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 continue.
Kin gani, he's trying to like
Continue.
yanzu
bai so ya ɗauka
No.
misali a wane mataki ne ka saka ma ranka cewar Zainab ta cancanci ka aure ta?
credit ɗin.
Eh to gaskiya point ɗin wannan da ta nuna like akwai wani irin godiya. Kin san a lokacin da na bata so kyauta ne kalilan yogurt, gaba ɗaya carton ɗin yogurt ɗin is nawa bai fi lokacin 10,000 ba ko wani abu. So amma kyauta ne kaɗan, amma kuma sai ta nuna irin godiya da yawa. Like har Allah yake cewa wannan wa qalilun min wannan, wa qalilun min wannan ibadi ashakur, wa qalilun min ibadi ashakur. Yawa, so like irin mutane bayinsa kalilan ne suke masu godiya. So irin kusan dukkanmu za a baka abu, zaka kana murna yau, but gobe babu murnan kawai, irin like normal mutumin da ya baka ko mota na baki kyauta, maybe next month kawai ki zo kawai kina min yane yane. So ita gaskiya irin like kin ji ta ce ta aje wannan gwangwanin har yanzu. So ki gane how
Kana nufin ka ce min sai yanzu ne kasancewa ta ajiye shi?
ya ta gaya min yaushe ne take bani labari, jiya ne take bani labari.
Jiya jiya ne mana muke magana. Nace mishi ya san.
So ki gane irin yanayin level ɗin wannan ɗinta. So duk wanda ke da irin wannan zuciya to mutum ne da gaskiya in ma yana da wani problem abu ne da za a iya correcting. Because babban abubuwa da muka yi losing shine asalin love, ba wai love na ina son ki kina so na ba, like akwai love na kaso ɗan adam ma, no, irin like idan ɗan adam ya ma abu, like ka ji ya ma abu, shi ma irin like yana daga cikin love.
Contentment.
So that was it. Sai kuma also akwai dai abubuwa daban-daban.
Na baka ba sai ka faɗa ba, na gane abun sirri ne.
A'a, yeah, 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 yeah.
Abun sirri ne, na fahimta.
Mm.
Zainab, da kika faɗa a gida cewar ga Rayyan kin haɗu da shi, ga yadda kuka haɗu, shi ne wanda ya kawo min kyautar yogurt ɗin nan.
Na ma hana su ai ajiyewa na yi, suka yi ta roƙo na na ba su, suka yi ta jin haushi na.
To da kika faɗa wa wataƙila ko mahaifiyarki ko mahaifinki ko wani ɗan uwanki cewa gashi kuma Rayyan ya ce zai fito, me suka ce?
Eh. To the first thing dai da suka fara wannan magana shine bincike. Kin gane, za a ce okay, ba ma shi kan shi ba as a person, like na san 'yan gidansu, irin wani family ne ya zo da, kin gane, irin wannan binciken, saboda tunda aure za magana aure ne dole su san inda za su kai ɗiyarsu. So kawai alhamdulillah, fortunately enough, irin family shi mutanen kirki ne, irin a lot of people say that about baban shi mostly ma irin abun nan, and kawai dukansu, and akwai sister shi ma wata Umaima, ita ma kanta a Twitter kin gani muka haɗu da ita.
Ina ganin muna interacting da juna a maganan shi social media ɗin dai, platform ɗin haka. To ita ma kanta from wannan in ita ma she's nice haka, dukansu 'yan gidansu kawai mutanen kirki, alhamdulillah.
To kada ku sha'afa, kuna tare da filin Mahangar Zamani tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi, inda muke tattauna akan batun haɗuwa ko in ce ƙulla soyayya ko alaƙa a shafukan sada zumunta da muhawara, wanda kuma ke rikidewa ta koma aure, inda na gayyato muku bakin amarya da ango Rayyan Tilde da kuma matar shi Zainab Yusuf.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To barkanmu da dawowa. Rayyan, idan zan dawo gare ka, tun daga farkon fara wannan soyayya har zuwa aka jire aka yi aure, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta? Wala Allah ko daga abokai ko iyaye ko ita wurinta?
Eh to gaskiya babu dai, like basically illa dai kawai na kowane aure dama kawai ba zai taho irin like smoothly kawai babu wani yawa, eh.
A yi shi lafiya lafiya ba tare da an wani ɗan abu ya gifta ba.
Yawwa, kawai dai normal kawai yanda dai kowa yake aure, ba wai maybe domin social media ba ne akwai wani babban problem ba.
Yeah.
It was even ya fi zamantowa cikin sauƙi.
Yeah, to ai kin ga saboda ma social media yayi presenting kanshi a social media, shi yasa har na san shi, kun gane, kuma inda ya nuna kanshi irin kamilin, kuma when I get to know him na ga hakan ne ya nuna asali. 'Cause inda babu social media ma, at least maybe family members ɗin shi ma da na gani a social media duk ba zan sani ba, ba zan samu damar ganin su ba, balle na haɗu da mutanen da nace ka san su a real life yanda suke, balle ka kin gane.
Da ba za ki samu damar ganin su ba.
So gaskiya dai it was a
Mutum nawa ka kasa ne?
Na'am?
Mutum nawa ka kasa kafin ni nawa DM ɗin ba?
Mutum nawa ka kasa?
A'a, ban gane ba.
Mutum samari nawa kai wa gora ka ɗauke
An sa ma
Okay.
Zainab?
Au, na yi tunanin 'yan mata nawa yayi wa DM ni ai.
Oh, tana neman wani question ne, subhanallah.
Ni me yasa baki ce 'yan mata nawa yayi wa DM ba kafin ni?
A'a. Mutane kai gaskiya da dama fa, kawai dai Allah ne, ba wai iyawa na ba ne, kawai Allah ne, kawai Allah ne ya bani sa'a, because gaskiya abun ma faruwan auren ban taɓa ganin, har yau ban taɓa ganin wani miracle ɗin Allah ba, irin like abun al'ajabi kenan na Ubangiji,
Yeah, it was miraculous.
Mhm.
like wanda ya faru ta hanya na ƙiri-ƙiri kamar wannan abun ba.
Yeah, gaskiya ni ma I felt it honestly sosai.
Samu matsaloli daban-daban amma kuma Allah irin ya yi irin like idan aka ce kawai abu Allah na ciki ko ya wuce tunani, like akwai
There were obstacles amma ba daga gurin mu ba ne. Yawwa, eh. 'Cause to a point that you won't think it's possible ma abin zai faru, kuma sai kiga ya faru.
because ita karan kanta ainihi ba wacce take irin like za ta yi aure za ta yi aure ba, kowa iyayenta suna shan mamaki za ta yi aure, friends ɗinta.
Kowa ya sha mamakin maganar aure na.
So haka nan ni ma like in za a tambaye ni
Ban taɓa ba, like kawai ki je ki ce in na yi aure kaza irin na yi planning.
Ku ne masu cewa sai kun ga ƙarshen biro da takarda sannan za ku yi aure ko?
Yawwa!
A ita kan ma ina har irin in aka gama jami'an ma ba wai auren yana kanta ba ne ba wai kuma ta tana so sai ta a.
Haka na ce irin sai abin ya ban mamaki. Kaina ba.
Kawai dai wannan auren ya zo kuma sai ya zo akan abin da kike so, kowa dai na so aka yi wannan aure.
Yeah, yawwa, eh, kuma kin gane irin sai ya nuna ma irin ishara ne a gurin Ubangiji da kai kana plan ɗinka, Allah yana nashi, like this is what God wants for me, irin abin nan su kawai. Kuma alhamdulillah da ya tashi yi min auren, yanayin yanda abin ya faffaru kawai komai kawai I will just say alhamdulillah, 'cause honestly alhamdulillah.
To ku kuma masu kallon mu, shin za ku iya haɗuwa da mace ko namiji a shafin sada zumunta har ku yadda ku aure su? Ku ba mu ra'ayinku.
Gaskiya ba zan iya aurarsa ba. Dalili guda biyu. A dalilin da yasa ba zan aure shi ba, zai iya fito min a matsayin mutum mai arziki ko kuma mai wadata ko kuma mutum mai nagarta haka. Saboda ina kallon shi a social media kuma wannan abun ba haka ba ne. Wannan shine dalilina na farko da zai sa ba zan aure shi ba. Dalilina na biyu kuma abin da yasa ba zan aure shi ba, zai iya fito min a matsayin babban wani mai kuɗi ko wani attajiri haka. Ni kuma gaba ɗaya na sakankance akan ina son shi. Kuma ashe ba haka yake ba. Sai lokacin da tafiya ta yi tafiya na kamu da son shi, na zo in gano wasu matsaloli kaɗan daga cikin halin rayuwarsa. To kuma kaga idan na zo na faɗa son shi, to kaga ya zan yi da zuciyata da ta kamu da soyayyarsa?
Eh, zan iya aurenta amma bisa sharɗa kamar guda biyu ko uku. Sharɗi na farko shine me take yi a social media? Neman kuɗi take yi ko tallan kanta ko kuma me ma take a social media? Amma ni zan iya aura me in ka aure a social media? Ba ni ban ga laifi a auren social media.
A'a, zan iya saboda ana yi kuma ana kan yi, kuma ni ma na ji na gani. Yanzu ma akan zancen ma nake, ina da saurayin da muke Soyayya da shi a social media, kuma har mun mayi zai zo gidanmu, za a yi aure insha Allah.
Gaskiya bana tunanin zan iya.
Me yasa?
Saboda dalilai na social media yanzu ta an lalata ta ba kamar yadda ake tunani ba. Kamar yanzu za ga wata tana a TikTok tana wani abubuwa wanda ko da ka aure ta, bayan auren idan aka nuna ma abubuwan sai ka ringa da na sanin ma me yasa ka aure ta. Wasu sun zo sun bata harkar. Sometime ma wata idan tana son ta kama kanta ba ta fiye harkokin ba gaskiya, saboda wasu sun bata harkar. Wasu daga cikin mata za suna raye-raye suna waye, amma wata za ta hau dan ki hauki Facebook ki waye ki waye, ba kya irin wani abu na ɗora kanki ki nuna duniya kanki, surar ki da waye. Wannan duk ba laifi ba ne in wani ya aura, amma akwai irin matan da kai kana ganin su irin abubuwan da suke a social media din, kai kanka in dai kana son zaman lafiya kuma kana son ka auri matar da in ka aura za ka sama kanka lafiya da 'ya'yanka da kwanciyar hankali, bai kamata ka ɗauko ta ba.
Waɗansu za su yi mamaki su ce wani irin abu ne wannan, kawai ku haɗu a yanar gizo ba ku san juna ba, shi yana wata jiha ke kina wata jiha, kawai shi kenan sai a ƙulla soyayya a zo a ce za a yi aure?
Eh to ai kamar yadda na ce maganan bincike, kin gane, da muka haɗu a wannan in sai da parents ina suka yi bincike and sai ya zama kawai irin family na ma irin, kin gane, in ana bincike sai zo abin ya zo ya zama da sauƙi, kamar 'yan gidanmu sun san 'yan gidansu, kin gane irin wannan abun?
Na fahimta.
Yeah. So haka duk da wannan maganan binciken and all.
Shi kuma
Kuma kin gane mu gaskiya gidan ba su ba da irin babu wani ba a ba da negativity ba towards social media kamar yadda mutane suka bayar.
Wato faɗar dai gidanku suna kallon shafukan sada zumunta ba da matsayin dandali na ɓatanci ba.
Yeah, na ɓatanci ba ne. Eh, which akwai ɓatancin, but kawai dan ɓatanci ya zo ba zai zama kawai a dinga overlooking good side ɗin ba ai. Kin gane?
Rayyan, a cikin abokananka kai kaɗai ne kai irin wannan haɗuwar?
Eh to gaskiya idan akwai ma ba zan iya tunawa ba gaskiya. Like ni dai na san gaskiya na fara haɗuwa da wata online. Akwai su da yawa amma ba wai daga abokaina ɗin ba kamar da kika tambaya.
Na'am.
Amma ni dai ga sani na, ni ne dai gaskiya a waɗanda na sani na fara aure, na ga wata online kamin na aure ta. Yeah.
Rayyan, wace shawara za ka ba ma maza irin ka misali, ko wala Allah wani zai iya samun kanshi a ganin wata da ya gani yake so a irin waɗannan shafukan?
Eh, ba wani yawa dai shawaran kawai, like ko akan su Twitter ɗin ne ko su Facebook ko Instagram, yanayin content ɗin da mutum yake sakawa, abin da mutum yake sakawa yau a shafinsa yana ba da saƙo sosai cewa shi wane ne.
A shafin shi.
Ko da kuwa ƙarya yake yi, ya zo shi yana posting misali hadisai ko wani abu, ko da ƙarya ne ya dai fi wanda da gasken yake gwada cewa shi mutumin banza ne. So za ka duba timeline ɗinta ka ga me take yi, me take posting, shi ma kaɗai yana ba da saƙo sosai. So kawai shi ne. Sai kuma like akwai da yawa da suke jin tsoron in suka yi ma mace magana ma kaman ba zai yiwu ba ko ba za su samu hankalinta ba. To ba lallai ba ne su gane cewa ni fa sai da na tura saƙo guda uku.
Sai dai ka yi ta turawa shi kenan.
So sai da na tura, so kada su yi giving up. So ba kawai eh kada su karaya, yauwa, yauwa, su ta yi, yauwa, sai an cimma nasara.
Kada su karaya dai, su ta yi, su ta yi har sai an cimma nasara.
So kawai dai shine
At the same time kar ya zama stalkish behavior.
Eh kuma ba wai kawai ya zamanto kana
Don kamar da ya mun magana ai sai da ya ɗan kwana biyu, kin gane, sai da ya ɗan two weeks one month haka tukunna ya sake yin magana.
yeah, two weeks, one month so ko wani abu haka eh. Yeah, yeah.
Yanzu ke kuma Zainab, idan aka ce ki ba ma wata shawara, me za ki ce?
Eh to ni gaskiya shawarar da zan iya bayarwa shine in ka haɗu da mutum a social media su Twitter, Instagram ko wani abu, farko saboda maganan catfishes, like kawai haɗuwa ne ai in kun haɗu ba wai a gurin ba ne za ku ci gaba da magana. Da kun haɗu a gurin za ku iya exchanging numbers kafin ku haɗu ko wani abu ku yi video call.
Wato ku ga juna kenan, ki san da wa kike magana.
Yawwa, ku san da wa kike magana ko ki san da wa kike magana, kar ya zama hoton da kika gani ba shi ba ne ba. Sannan kuma in kun tashi haɗuwa, irin first time da za ku haɗu har gidanku, either gidanku ko kuma somewhere da akwai crowd, kamar ni da a boutique ɗin nan ne, kin gane? At least akwai crowd, kin gane irin abin nan akwai mutane a gurin ba ni kaɗai bace ba.
Akwai mutane a wajen, ba ke kaɗai bace ba.
So irin wannan abun kuma sannan ai kar kai sauri da ka haɗu da mutum baka tsaya ka san waye 'yan gidansu ba, waye mutane ba a yi like dogon bincike and everything ba. Don't rush things, irin just pray, in kai addu'a a kai and then sai Allah ya taimake ka kuma sai a yi binciken dai.
To Rayyan Tilde da Zainab Yusuf, muna muku fatan alkhairi, kuma Allah ya sa idan shekara ta zagayo sai mu zo suna.
Shi ke zare ido kuma.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta mu ta Mahangar Zamani, inda muka tattauna akan haɗuwa tsakanin mata da maza a shafukan sada zumunta, kuma aka ƙulla alaƙa mai kyau ta rikide soyayya, daga baya aka yi aure. Na san wannan batun yana daɗewa ana magana akan shi, kuma ina so ku tafka muhawara akan wannan batun, ku turo mana a comment section. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku.